A hankali yake saukowa daga sama. Katafaren falon da ke gidan tamkar gidan shugaban ƙasa sai haka. A hankali yake sauka yana gyara necktie ɗin wuyan shi da hannun shi ɗaya, kasancewar hannu ɗaya yana riƙe da wata jakar shi. Daidai lokacin da wata babbar mace wadda aƙalla za ta kai shekara 57 ta sauko cikin shiga ta alfarma, ta buɗe wani ƙofar ɗaki wadda ga dukkan alamu kicin ne wurin ɗin, saboda ƙamshin girke-girken da ya cika ko'ina da ta fito ta bayanta kamar wata mai aiki ne. Sanye take da uniform ɗin masu aiki, tana riƙe da babban kula da alamu abinci ne a ciki. Ta tsaya a bayan matan. Ganin uwar ɗakin nata ta tsaya ita ma. Ganin matashin ne ya sa ba ya ce, ba tare da ta kalli mai aikin ba ta ce, "Ki kai kulan kan dining, Shafa." Sannan ta ci gaba da tafiya daidai inda matashin ya ƙarisa saukowa daga sama ya zo gabanta. Kafin ma ya yi magana ta miƙa hannu ta gyara masa necktie ɗin da yake fama da shi. Hannu ɗaya na riƙe da jaka tana gyara masa. Da murmushi ya sake cikin wata irin ƙaramar nutsatsiyar murya ya ce, "Barka da safiya, Amme." Ba tare da ta amsa ba ta sauke hannunta ƙasa. Bayan ta gama gyara masa ta kalli fuskan shi da damuwa ƙarara da bayyana a fuskanta, amma sai ta yi shiru bata ce komai ba. Kallon da take masa ne yasa ya ɗan shagwaɓe ya ce, "Amme, menene?" Ta wuce wurin dining ta ja kujera ta zauna, ta haɗa masa tea, ta buɗe flask ɗin nan ta tsiyaye ruwan zafi. Har lokacin yana tsaye inda ta bar shi ne yasa ta ce, "A nan zaka tsaya kana kallo na ne ko kuma breakfast zaka zo ka yi?" A yanda ta masa magana ne yasa ya gane fushi take da shi, kuma ya san dalilin fushin. Ya ƙariso ja kujeran gefe ya zauna. Jakar shi yana gefe ɗaya akan kujeran da yake wurin ɗin next to him, sannan ya zauna a hankali. Shayin da ta gama haɗawa ta turo mishi gaban shi cike da fushi. Ta ɗauki plate fari ƙal mai kyau ta zuba masa soyayyen Irish, ta gama haɗa masa sannan ta tura masa gabansa. Murya can ƙasa take tambayan shi abu na gaba da za a haɗa mishi. Ta haɗa ta tura mishi. Bayan ya faɗa mata, tura mai plate ɗin gaban shi ta yi. Za ta zare hannunta daga jikin plate ɗin ya kama hannunta ya riƙe, wadda ya sa ta ɗago ido ta kalle shi. Ya ɗan yi shiru yana kallon ta kafin ya sauke ajiyar zuciya a sanye. Murya can ƙasan maƙoshi ya ce, "I promise ba zan daɗe ba, kin ji, Ammi?" Limshe idanu ta yi cike da takaicin shi sannan ta buɗe su, ba ta son ta masa masifa, hakan ya sa ta sassauta murya ta ce, "Gobe fa bikinka. Haba Walid, ba za ka iya ɗaukan haƙuri a rayuwa ba? Ba za ka iya ɗaukan komai ka haƙura da zuwa aikin nan ka ɗauki hutu ba? Ya kamata ka je ka ga Ilham, ko ma menene ya kamata yau ka je. Yana da kyau ka ganta, ka ji abubuwan da take buƙata. Yau ne fa dinnan ku. Me yasa kake haka? Wai baka gajiya da aiki ne? Dare aiki, rana aiki, safe aiki, baka gajiya?" Ta yi magana cikin yanayin da ke nuna ma tana cikin fushi. Shiru tai tana kallon shi. A hankali ya saukar da kanshi kaman ba zai mata magana ba ya ce, "I'm doing all what I'm doing for that, Ammi. Na yi hakan saboda shi ne." Ya yi magana ba tare da ya ɗago ya kalli mahaifiyar tashi ba. Ya ga jikinta ya yi wani irin sanyi ne ya sa kawai hannunta ta kai a hankali ta shafo kan fuskan shi wadda ke cike da saje da ke da mugun laushi. Ya kalle ta sosai sannan ta ce, "Walid, ka saurare ni da kyau ka ji ɗana." Ta yi magana a hankali tare da cewa, "Na san duk abin da kake yi saboda babanka ne. Trust me, I know duk abin da mahaifinka yake yi. Ina alfahari da shi kuma ina alfahari da kai da yadda ka kasance ɗa a gare ni. Shi ɗin ya taimaki al'umma sosai a rayuwar nan. Yana da kyau a samu balance na halayyar da za ka ɗauko nashi. Ba zai yiwu kullum aiki ba. Yana da kyau ka je wajen ta koyi magana. Za a yi bikinka, amma bikin baya gabanka kwata-kwata. Ka bar su Khalid da Hamma su ne za su yi maka komai. Na san za su yi kamto, amma ba daidai ba ne. Ka gaya mata yadda ya kamata, ka yi a hankali, sannan ka ji abubuwan da take so ka yi mata su. Yanzu abin da nake so da kai shine, na san yadda ka ɗauki aikinka, ba zan hana ka zuwa aiki ba, amma ana tasowa daga sallan Juma'a ka zo ka fara shirye-shirye, ka ɗauki hutu na sati 2, aure za ka yi, kaji?" Ya gyaɗa mata kai. Har ga Allah ya san dai baya buƙatar a hakan, yana da rai da lafiya, ba zai iya zaman sati 2 ba tare da ya je aiki ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba hakan ɗin gaskiya, amma dai ba zai mata gardama ba. Bayan ya gama cin abincin shi ne maganan da Ammi take mishi ne ya katse masa tunani, ya karɓi abubuwan duka. Bai ci da yawa ba sannan ya sha shayin, ya goge bakin shi, ya tashi tare da ƙoƙarin ɗaukar jakar shi ya ce, Ina mom ne, Ammi? Na je ɗakin ta bata cikin. Murmushi ta ce, "Mominka tana can ana harkar biki da ita, ni ban ma san ina ta yi ba. Wuce ka tafi saboda kada ka makara ka dawo da wuri." Gyaɗa mata kai ya ɗauki jakar sai ya fito waje a babban harabar gidan mai bala'in girma. Sai amsa gaisuwar masu aiki yake yi. Gaban wata katuwar mota jeep ya je. Mutumi ne da yake tsaye a gaban motar, ƙatoto, yana sanye da baƙaƙen suit. Yana ganin shi ya buɗe masa, hakan yasa ya shiga ya zauna, ya maida ƙofar ya rufe, sannan ya wuce ya shiga mazaunin direba ya kunna motar, aka buɗe musu gate suka fice. Tafiyar minti 30 suka yi tamkar za su bar garin Abuja. Direban nan ya yi hon a gaban wani tangamaimin ƙaton gate wadda sojoji guda huɗu ne suke tsaye a gaban wajen riƙe da bindigogi, da alama masu gadi ne gidan marayu da gidan nakasassu. Abinda na ga an rubuta a saman katon gate ɗin gidan kenan. Sojojin nan suna sarawa motar alamar gaisuwa, aka buɗe gate ɗin suka shige ciki. Inda suka shige titi ne ɗoɗar kamar sun shiga wani babban gari suka fara tafiya. Manyan fulawowi suke ratsawa waɗanda suke dandamalin tsakiyar titin ɗin wadda ya raba titin gida biyu, na shiga da na fita. Babban wuri ne wadda girman shi zai iya girman wani babban university daga farko har izuwa can. Akwai gine-gine, akwai wuraren wasa, akwai wuraren komai da komai. Babu abubuwan da babu a wajen wasa, sun fi kashi 5. Duk inda ka je da sunan shi. Wani waje ne suka je wadda shi ma yana ɗauke da masallaci babba, an rubuta masallaci a jikinsa da Larabci. Sannan sai kuma wani wuri ne na rubuta wurin da aka rubuta wuri ne na ma'adanan littattafai a jiki mai girman gaske. Babu kowa a gaban wajen sai wasu ƙananan yara da suke sanye da uniform na makaranta su kusan 10. Ga wasu ma'aikata maza da suke tare da su sanye da jeans, sai kuma rigan da ya kasance uniform ne. Ɗaya yana da logo a jikin shi na tambarin wannan gidan a rubuce a jiki, gidan marayu da gidan nakasassu. Hagu da su kuwa wasu mutane ne wadda a suna nan su ma taron su sun kai 10. Wasu idanu ne ba su da su, wasu guragu ne, wasu kuma kutare ne. Haka dai ga su nan, wasu hannun kuma a shanye yake, sai dai dukansu a tsaftace suke fes fes. Kallo ɗaya za ka yi musu ka gane cewa suna samun kulawa ta musamman. Suna sanye da uniform ne da kuma jakunkunan makarantar da suke goye da shi. Kowanne akwai sunansa a jiki saboda a dinga ganewa, saboda jakunkunan duka iri ɗaya ne, sai kuma sunan school ɗin a jikin makarantar ɗin. Akwai tambarin logon makarantar ɗin a kai. Agogon hannun shi ya kalla ya ga 9 saura. Yana nitse a cikin motar ya ce a tsaida motar. Fakin direban shi ya bai jira ya fito ya buɗe masa ba, ya buɗe ya fito cikin ɗan fushi da yanayin shi ya nuna hakan ɗin. Yaran suna ganin shi suka fara ihun murna da tsalle irin na yaran nan sun san shi, suka nufo wajen shi da gudun su, "Teacher, teacher, teacher, oyoyo teacher." Kowannen su burin shi ya kamo hannun shi ya riƙe ne ko su kama shi. Murmushi yayi wanda ya ƙara wa fuskan shi wani irin kyau da ƙwarjini da cikan haiba. A hankali ya tsugunna daidai tsayin yaran ya zo, cikin harshen Turanci yake cewa, "Hello children." Su ma cikin Turancin suke amsa mishi, "Hello teacher." Sai tsalle-tsalle suke da murna baki ɗayansu. Ɗaya daga ciki ne ke kuka mara sauti, sai hawaye da yake sharewa da bayan hannu. Ma'aikatan da ke kallon su da girmamawa suka gaida shi, "Barka da shigowa, doctor." Bai amsa gaisuwar su ba, direct wurin wannan mai kukan yake zuwa. "Me ya faru ba a kai su school da wuri ba?" Ɗaya daga cikin ma'aikatan ne ya ce, "Doctor, baki ɗayansu ba su yi homework ba ne, ana yi musu ne, shine kawai haka." "To me yasa ba a zauna an koya musu da kyau ba tun jiya? Kun zaci wasa muka zo yi a nan ne? Ba na buƙatar kuna irin wannan fa." Yayi magana babu wasa a cikin zancen shi, wanda idan har yana duty to baya buƙatar a yi abin da ba haka ba, baya ɗaukar raini. Hakan yasa suke mugun girmama shi cike da tsoron shi. Ɗaya daga cikin su ya ce, "Mun sha'afa ne, a yi haƙuri doctor, hakan ba zai ƙara faruwa ba. Da Allah ka yi haƙuri, sorry teacher." Nan yaran suka faɗa, ganin yanayin fuskan shi ya nuna yana fushi. Kasa magana yayi saboda yaran nan sun bashi haƙuri. Ya ɗauke kanshi ya maida hankalin shi kan yaron da ke kuka, ya tashi ya je ya ɗauke shi yayin da yake lallashin shi. Murmushi yaron yayi, ya ɗora hannun shi kan necktie ɗin wayan shi yana kallo. Abin da dama ya ɗauke masa hankali kenan. Necktie ɗin ya kama yana kallon fuskan yaron ya ce, "You like it?" Gyaɗa masa kai yayi da sauri yasa ya yi murmushi. "Ok, zan sa a kawo muku koma duka a yi muku naku ko?" Washe baki yaron ya yi cike da jin daɗi wanda ya sa ya saukar da shi ƙasa ya ce, "To a je school, bye bye."
"Bye bye, teacher," nan suka faɗa suna ɗaga masa hannu dukansu. In suka wuce, yana bin su da kallo. Babu abin da yake so kamar ya ga yaran nan suna cikin farin ciki ba kaɗan kaɗan ba. Yana kallon yadda suke tafiya suna wasa da tsalle-tsalle, ma'aikatan suna taro su suna kula da su. A haka ya shige mota inda direbansa ya buɗe masa ya ƙarisa, suka yi gaba suka tafi. Babban gidan marayu da gidan nakasassu kenan. Akwai wani dan ƙareren building ɗin da aka rubuta kitchen da kuma dining a jiki. Gefe guda kuwa ma'aikata ne suna nan birjik suna kula da abinci. Wani babban wuri ne da suka ƙarisa wadda duk abubuwan da ake buƙata an tanade shi. A ɗaya ɓangaren kuma, hagu da dama, a ɗaya gefe akwai babban makaranta nasu wadda akwai nursery har zuwa SS3. Akwai malamai da dama. Akwai islamiyya inda kullum ƙarfe 4 yara suke zama, yara da manya za su tafi islamiyya, sai ƙarfe 6 za su tashi, kowa zai dawo gida. Limshe ido ya yi tare da tuno da mahaifin shi ne yasa aka yi wannan abubuwan da mahaifin shi ya yi. Yana ga har yanzu shi bai yi ko makamancin hakan ɗin ba. Hakika ya kasance mutum ne mai matuƙar girma a rayuwar shi, ba dan shi yana ba da taimako, gashi da taimako da kuma son zumunci da ƙarfafa wa talakawa. Wannan ne yasa haka bayan ya rasu ne shi kuma ya ɗora daga haka, don kawai ladan ya dinga kaiwa a gare shi. Shi yasa ya kasance yana yin wannan abubuwa nan gidan marayun ɗin. Abubuwan nan sun ci gaba da tafiya inda suka kai gwamnati aka yi musu approving, aka ba su lasisi, wadda a halin yanzu ko tsintar yara suka yi, ko tsintar yara aka yi a gefe, sai dai su ba da izini a kawo yaran gidan wannan marayun, gwamnati ta ba da tallafi. Duk da baya buƙatar tallafin gwamnati, yana da isasshen kuɗin da zai kula da wannan gidan da ya gina na marayu da nakasassu ɗin, amma ana ba da tallafi. A hankali buɗe idanunsa jin motarsa ta yi parking. Buɗe masa aka yi sa ya fito daga motar. Parking space, admin block, wadda ya ji mugun fulawa, ba ƙaramin kyau wurin ya ba. Kallon komai wurin ya yi neat and perfect yake, kamar dai a Dubai. Wani gaye ne fari dogo, duk da bai kai Walid ɗin ba, ya fito daga ofis yana sanye da baƙin suit da necktie a wuyansa, shi ma hannunsa riƙe da wata pad ta apple. Yana saukowa daga sama don ba za su wuce matakala 10 ba inda zai sada shi da ƙasa. Yana tunkaran su, hannu ya miƙa masa tare da murmushi irin ta tsokan nan na yake cewa, "Ango, ban taɓa tsammanin za ka zo nan yau ba. Haba dan Allah, hutu ya kamata ka ɗauka. Za mu haɗu a dinner na yi tunani." Hararen shi ya ce, "Mr. PA, tell me, me za mu yi yau?" Dariya gayan ya yi sannan ya ce, "PA, lallai a bakinka abin babu daɗi saboda baka saba ba malam. Better ka kira ni da sunana da na babana wadda ya yanka mini raguna guda biyu, ya yanka ya laƙaba mini Arham Abdallah." Murmushi kawai ya yi har dimple ɗinsa suka lotsa, ya wuce ya fara haurawa inda ya juyo ya ci gaba da tafiya ba tare da ya juyo ba abin shi. Sanin ba zai sake ce masa komai ba ne, ya san da haka. Ya danna screen iPad ɗin shi da yake riƙe da shi, yana biye da shi a baya yake cewa, "Ya yi daidai, ka yi duk abin da ka ga ya dace." Sannan ya sauke ajiyar zuciya ce, "Ok boss, kana da buƙatar hutawa tukunna, sai na maka bayanan komai da komai da za a yi. Akwai abubuwa guda biyar da za ka yi su. Number one, za ka yi magana da kamfanin Tata Micropolo waɗanda za su aiko mana da micropolo wadda za mu yi amfani da shi na bikin da za a yi, wadda za mu je Yankari game da report ɗin da za a kai next week. Sai abu na biyu da za ka yi shi wadda zai kasance ƙarfe 9 ne na aikin da za a yi wa yaron nan wadda yake da fama da matsala a wuyan shi. Abu na uku kuma, za mu je ɓangaren mata saboda akwai abubuwan da suke buƙata wadda suka yi complain, za a je a dubi abubuwan ɗin da suke da buƙata. Abu na huɗu, kana da meeting ɗin da za ka yi da ma'aikatan wannan waje ne, shi kuma ƙarfe 2:30 ne bayan an yi sallan Juma'a. Sai abu na ƙarshe da za ka yi a yau shine letan da kace za ka tura zuwa state government." Gyaɗa kai kawai ya yi inda suka ƙariso gaban ofishin shi, hannun shi ɗora a jikin wani glass wadda ke manne a gaban ƙofa. Wani blue ɗin wuta ne ya fito ya kawo, ya yi scanning na hannun nashi, sannan ƙofar ta buɗe ya shige ciki. Arham yana biye da shi. Babban ofishi ne haɗaɗɗen gaske, domin in tsaya muku bayanin shi ma ɓata lokaci ne. Ofishi ne da ya sha kayan alatu da kayan furnitures na zamani. Suit ɗin shi ya cire ya hanging ɗin shi a wani designer hanger, sannan ya wuce ya ja kujera ya zauna, shi kuma Arham ya zauna.
Yana facing nashi, yana jiran shi yayi magana ya ji amsar shi. Agogon hannun shi ya kalla a nitse, sannan ya saukar da kan nashi ƙasa. Ni ne zan shiga operation ɗin da kaina kenan? I think ya kamata ka yi handle da waya, a yi handle na komai da abin da ya kamata, sannan ka yi waya da kamfanin Tata Micropolo ɗin nan, ka yi bayanin da ya kamata duka, duk abubuwan da ake buƙata, a yi abin da ya kamata. Batun meeting da kuma ma'aikata baki ɗaya, ba ni da lokacin da zan yi meeting da su yau. A faɗa wa sakatare ya tura musu saƙo na ɗaga meeting nan sai kawai ranar da na sanar musu. Sannan batun tura saƙo zuwa state government, I don't think ba zai yiwu ba. Maybe gaskiya sai dai jibi idan na samu lokaci. Babu wani abin da ya rage, za ka iya tafiya ka je ka yi aikinka, ba na buƙatar wani surutu. Kallon shi yayi, hakan ya sa da ya magana ya yi magana a hankali ya ce, "Talk to me. I know something is wrong with you. Talk to me. Yaushe muka fara ɓoye wa juna mu ne?" Hararan shi kawai ya ɗauki kai ba tare da ya ce komai ba, ya ce, "X-man." Arham ya kira shi a hankali. Cikin fushi Walid ya ce, "How many times do I need to explain this to you, PA? Time for work should always be time for work. Ba a haɗa aiki da friendship. Da Allah, go and do your job. I pay you for it. Za mu yi magana anjima." Cikin fushi Arham ya tashi daga kan kujeran da yake, bai ce komai ba, ya ce, "Ka san dai problem ɗina da kai kenan." Ya ɗago idon shi da suka fara canza launi. Walid ya tsare shi da su cikin jin haushin shi ya ce, "Babu damuwa, zan ci gaba da ɓoye komai." In kana ɓoyewa kai ka sani, fuskar ka bata ɓoyewa. Ya kamata ka yi abin da ya dace. Let me go and do job. Shikenan, zan yi shi tunda zaka biya ni. You pay me for it. Ya bugi teburin da haushi saboda ya ji zafin maganar ɗin, sannan ya juya ya fita. Yana jin wani irin yanayi da yake kira, yana ji yana kiran shi. Bugo masa ƙofar yayi da ƙarfi ya fice haɗe da limshe idanunsa. Ɗora hannun shi kan goshin shi yana nishi, ran shi duk a ɓace yake. Ya doki teburin tare da cewa, "Fuck." Daga jeren tsaki ya tashi. Wani ƙofa da take cikin ofishin ya je ya sa hannun shi, ƙofar ita ma ta buɗu kamar waccan ƙofa bayan ta yi scanning na hannun shi, sannan ta buɗe ya shige ciki. Haɗaɗɗen ɗaki ne wadda babu komai a cikin shi. Gaban wani firij ya je ya buɗe, kwalabe ne kala-kala ya ɗauko wani haɗi da kofin gilas haɗaɗɗe inda ya zuba ya zauna a ɗakin ɗin. Giya ne kuwa ya buɗe ya tsiyaya a kofi, ya kafa bakinsa sai da ya shanye ta, ya zare kofin daga bakin shi yana tsine yana yatsuna fuska saboda ɗaci. Ya ajiye kofin ɗin yana kallon agogon hannun shi. Ganin 9 saura ne yasa ya fice daga ɗakin. Ko kaɗan ran shi babu daɗi, ya yi hanyar babban asibitin marayun ɗin. Sai dai kuwa gaisuwa ake ta ɗago masa, ko amsawa baya yi. Direct ofishin shi ya shiga, ya canza kayan shi zuwa kayan shiga tiyata, sannan ya fito ya shige ɗakin tiyata. Da misalin ƙarfe 12:45 ya fito daga asibiti. Da yake akwai doctor da suka kasance suna ayyuka sosai kuma sun fahimci ayyukan, yawanci in ya shiga ciki yana zuwa, in zai shiga operation zai iya yin wani abubuwa. Akwai critical issue ɗin da yake zuwa komai wadda zai je ya yi attending. Bayan ya gama komai ne ya yi abin da zai yi, ofishin shi ya wuce. Yana shiga ya ga wayar shi akan tebur inda ya bar shi tana ringing. Ya ƙarisa gaban tebur ya kalli screen ɗin wayar ɗin. Ilham ya gani akan screen ɗin. Hakan ya sa ya ɗauki kai ya wuce ɗakin da yake cikin ofishin nashi. Wanka ya je ya yi, ya wanke hannun shi, ya ɗauro alwala, ya fito cikin suit ɗin shi inda ya buɗe ƙofa daidai wata irin yanayi. Daidai lokacin da wayar ta ƙara yin ruri, ya ƙarisa gaban teburin ya ɗauki wayar ɗin ya kalli screen ɗin. Ganin Aminu yanzu kuma mai kira ya sa ya danna ya kai wayar kunnen shi. "Ya muka yi da kai ne, my son?" Kasa magana ya yi don bai san me zai ce mata ba. Ƙofa kawai ta yi ta ce, "Anyway, ƙaninka Abdul da Hashim sun zo kuma sun tafi masallaci, sun dawo suka ce mini kai suke jira, kai ma kuma suka zo nema." Sun gama komai da komai na cikin hall ɗin. A hankali ya ce, "To yanzu zan tafi masallaci, daga nan zan dawo gida." Amma bata ce komai ba ta katse wayar ta. Buɗe ƙofa ya fito ya je parking space. Direban shi da wasu ma'aikata da suke wajen yasa in suka taso suka gaida shi, direba ya buɗe mai mota ya shige, sannan suka tafi. Bai tsaya neman Arham ba don ya san Za su haɗu anjima, kuma ya san aiki yake yi, yana so ya handling na abubuwa da yawa yau. Ƙarfe 3 suka shigo unguwansu. Ganin yadda ƙofar gidansu ke cike da jama'a ne yasa ya ja gajeruwar tsaki, ya ɗauki wayar shi, namban amin shi ya kira. Ringing biyu in ta ɗaga zai yi magana, ya ji muryar mom tana cewa, "Ɗan yaro, ina ka shiga ne?" Shiru yayi kafin a shagwaɓe ya ce, "Mom, ina waje, ba zan iya zuwa ciki ba, mutane sun yi yawa." Dariya ta yi ta ce mishi, "Miskili mai tsoron mutane, tunda mutanen cinye ka za su yi ko sanga memin katon maciji da kai, wai kana tsoron jama'a." Ya sa direban sai zagaya ta kofan bayan layi, "Zan sa ka sa a biyo ta baya, zan buɗe maka gate ɗin wurin." "Ok mom." Katse wayar sai ya ce wa direba, "Mu je ta bayan layi." Jan motar sai suka tafi ɗaya bayan layin ɗin, inda yana zuwa har Abdul ya buɗe masa gate shi da Hashim. Yana ganin su a tsaye, da ihun murna suke yi, "Ango, ango, ango!" Samari ne, duk da dai ba su kai shi girma ba, amma suna yanayi da shi, sai dai ya fi su kyau nesa ba kusa ba. Ya parking, direba ya buɗe masa, ya mai da gate ya rufe, inda ya sauko daga motar ya ɓalla musu harara, suka sa dariya. Hashim ya ce, "Ya Walid, da Allah mu je ka canza kaya, mun karɓo maka kayanka, ka je ka ci gayo, matarka tana jiran ka." Bai ce musu komai bai wuce ya shige flat ɗin gidan nasu. Suna biye da shi. A falo ya bar su suna hayaniyansu, bai ce musu ƙala ba, ya wuce bedroom, kayan jikin shi cire ya shiga wanka. Bayan ya fito ɗaure da tawul, a yadda yake tafiya ne zaka gane babu abin da ke masa daɗi. Ya shafa man shi, ya sa bugaggiyar shaddansa mai kalar ruwan light, ruwan toka ne, ta yi mugun haska fatarsa. Ya ɗauki turaren shi ya fesa, ya ji ana knocking. Sai da ya gama komai aka shigo. Wata mace ce ta shigo, babba fara, ta kai matar ɗazu, sai dai bata kai ta girma da manyanta ba, ga dukkan alamu ƙanwarta ce. A hankali ya ce, "Mom." Murmushi ta yi haɗi da mai da ƙofar ta rufe, ta ƙariso gaban shi da murmushi, tana bin shi da kallo, ta ce, "Kaga yadda kai kyau ko yaro na? I wish mahaifinka yana raye ya ga wannan rana da walilin shi zai yi aure. Ye kai yaro, ka turaren nan ka gani in fesa maka." Karɓan turaren ta tana kallon fuskan shi, ganin baya ko murmushi, ajiye turaren ta ta sa kama kafaɗar shi, ta zaunar da shi bakin gado, ta zauna gefe. A hankali ta sauƙi ajiyar zuciya, hannu ta ɗaga ta ɗora a bayan shi, ta kamo kafaɗar shi, wadda ya sa ya kwantar da kanshi kan kafaɗar ta. A hankali suka yi shiru, tana jin yadda yake sauke numfashi. Cikin wani irin yanayi za ta fara magana, "Umma, Umma na da ciki na, abbanmu ya rasu. A wahale Umma ta haife ni, ina da shekara 7 a duniya ita ma ta rasu. Wani mutumin anguwanmu, attajiri da yake shiri da abbanmu kan ya rasu, shi ya karɓe mu ya ci gaba da kula da mu a haka. Marigayi mahaifinka da ya kasance abokin shi, da ya ga yadda ya kasance ya aura, ya ga adda ya aura. A lokacin da nake shekara, ina da shekara 15, ta tafi da ni gidan mahaifinka. Da ita da shi suka ci gaba da renonka, suka tarbiyyantar da ni. Na kasance ni ne yarinyarsu na farko a hannun addana, nan na taso kuma nan na girma. Na ɗauki lokaci mai tsawo kafin ta haife ka. Ka san da ni da mahaifinka mu muka sa maka suna Walid." Murmushi ta ta ci gaba da cewa, "You are everything to me, Walid. Ni na yi ta renonka kamar yadda addana ta haife ka, amma renonka da komai a hannuna yake. Adda har mamakin son da nake maka take yi. Babu dama ka yi kuka, ba zai taɓa yiwuwa ina nan ka yi kuka ba. Shi yasa har yau bata taɓa kirana da maman Hashim ba, sai dai ta kira ni da maman Walid. Na ci gaba da renonka da kula da kai to the extent ko numfashi idan ka fitar wadda ya kasance ta rashin lafiya ne ina ganewa kana cikin farin ciki ko akasin haka. Walid, I know Adda na sama da kowa a gare ni. Duk irin hukuncin da ta yanke a kaina nakan karɓe shi hannu bibbiyu. Duk irin hukuncin da kuma ta ɗauka a rayuwarka is for the best, ba don ta cutar da kai za ta yi haka ba. Zan iya rantse maka kai ne farin cikin mahaifiyarka, kai kaɗai take gani a ido ta ji daɗi, kai ne duniyarta. Ba ta da miji a yanzu, kai ne komai nata, don haka ka saki ranka, today is your day. Ranar aurenka ne. Yana da kyau a ce ko iya yau ka yi farin ciki, ka manta da wannan aikin Arham.
Yana nan zai kula maka da komai. Arham yaron kirki ne, zai handling na everything. Ka shirya ka je wajen Ilham ka ji abin da take buƙata na bikinku. Rabon da ka je wajenta zan iya cewa ya fi wata guda yanzu haka. Haba Walid, me yasa kake so Adda ta ci gaba da fushi da kai? Ka san dai fushin iyaye ba shi da amfani ko? Ka saki ranka and enjoying. Yarinyar tana da hankali da nutsuwa kuma ga ta da kyau. Ta san ya kamata da kuma sanin girman na gaba da ita. Ga ilimi, kar kuma fa ka manta yarinyar lauya ce. To ta haɗa duk nagartar da ya kamata, ko saboda yadda Adda mahaifiyarka ke son auren ya kamata kai ma ka so. Baka san Adda tana so ta samu jika daga gare ka ko za ta mai da sunan mahaifinka ba? Duk fa abin da za ka yi, ka sa a ranka cewa you are doing it for your mother. To wallahi idan har kai abu don farin cikin mahaifiyarka, Allah zai baka ladan hakan. You are doing it for your mom. Repeat after me. I am doing this for my mother. Dan shiru ya kafin a hankali ya amsa mata. Murmushi mom ta yi tare da cewa, "Yauwa yaro na, tashi." Ta yi magana haɗi da ɗago kafaɗar shi, sannan ta sumbaci goshin shi kafin ta sake shi. Hula ta ɗauka ta sa ta gyara masa, ta kwashi kuɗin da bata san nawa ba ne da sauri ta miƙa mishi. "To wannan kuɗin kuma fa na su waye?" Dan bai ma san suwa za a ba wa kuɗin ba. Dariya kawai ta yi ta kafa masa hula, sannan ta ce, "Za ka ba wa ƙawayen amarya wannan, wannan kuma za ka ba wa amarya ta rage wata hidiman da yake gare ta." Gyaɗa mata kai yayi tare da buɗe durowar gefe, ya ciro ‘yan dubu dubu rafa guda biyar ya sa a aljihunsa. Ta bi shi da kallo, ta baɗe shi da turare, ya yi kyau ba kaɗan ba. Yawanci su da yake sakawa, amma dai yau kam bata bar shi haka ba. Murmushi ta yi masa haɗi da cewa, "Mu je." Fitowa suka yi a tare. Hashim na ganin shi suka hau ihu. Mom ta kama baki tare da kallon su, ta kalli Walid ta ce, "Lallai ko Walid, ka kwana biyu baka lallasa yaran nan ba saboda rashin kunya." Harara ya watsa musu sannan ya jefa ma Haisam, "Wayo Allah." Hashim ki ya ce, "Let's go, you drive." Tashi kawai suka yi. Abdul ya ce, "Bye mom." Inda ta yi musu bye bye suka wuce suka fita gwanin ban sha'awa. Walid na duba wayansa ganin har yanzu Arham bai kira shi ba, wadda inda normal suke da yanzu sun yi waya sama da uku. Ajiye waya a gefen shi yana tunani. Hashim da Abdul suna hiransu a gaban mota, shi kuma yana ga baya suka wuce. A gaban wani tangamaimin gida suka yi fakin, shi ma cike da jama'a kawai. Abu aka buɗe musu gate suka wuce, sai raye-raye kawai da kiɗe-kiɗe ke tashi. Ya kashe mota ya juyo ya kalli Walid ya ce, "A kira ta ne?" Ya ɗauki wayar shi dialing na namban ta, kiran shi da ta yi ɗazu. Lokacin kuwa ringing ɗaya kawai ta ɗauka. Kafin ya yi magana ma muryar wata mace ta ratsa kunnen shi, "Baby, hello baby, baby." Doctor ba tare da ya amsa ba ya ce, "Muna ƙofar gidanku." Ajiyar zuciya ta sauke sai da ya ji lokacin da ta sauke ta cikin waya. "Ok, alhamdulillah. Baby, da gaske kana ƙofar gidanmu?" Jin ya shiru bai bata amsa ba ne, ta san kuma tabbas ba zai bata amsa ba, yasa ta ce, "Ok, ok, ok, bari na turo Salima ta shigo da ku. Ni bana gidanmu, ina gidan anti amaryan daddy, the next house wadda ke gaba da gidanmu. Bari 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 Salima ta zo ta shigo da ku." Ta yi magana cikin tsabar farin ciki da murna, kasancewar ya san gidan amaryan ba baban nata, haka yasa wace Hashim ya gangara gidan gaba da su. Hakan kuwa aka yi. Yana fakin ko minti ɗaya ba su yi ba da fakin, wata budurwa doguwa kyakkyawa ta fito sanye da atamfa, atamfar biki ne, ta sha makeup. Gaban motar ta zo tare da sa hannu ta knocking na gilashin motar don ba za ta iya ganin mutanen da suke ciki ba. Buɗe mata Hashim da ke gaba suka yi, ta fito cike da fara'a ta ce, "Sannunku da zuwa, ina yinin ku?" Cikin fara'a Abdul ya ce, "Ƙawayen amarya an sha kyau." Dariya ta yi ta ce, "Ina doctor? Amarya ta ƙosa ta ga mijinta ta sa shi a ido." Dariya suka yi. Hashim ya buɗe mai ƙofa a nitse fito, ko kaɗan ba shi da garaje. Yana danna waya inda ya ɗan sauko kai yana turawa Arham saƙo. Bin shi Salima ta yi da kallo, don duk rayuwa labarin shi kawai take ji, bata taɓa ganin sa ba, bata taɓa sa shi a ido ba sai a yau. Now she see abin da Ilham ta gani ta mutu. Gayen ya haɗu. "Hi doctor," ta yi magana a yangace tare da ɗaga masa hannu. Walid ya ɗago kai ya kalle ta, ya ɗauke kai tamkar Allah bai yi ruwan tsiranta a wurin ba. A waya ya ce, "Hi."
Faɗuwa gaban ta yi a yadda ya magana cike da izza da takama a kasalance, hakan ya ta ji ya mugun cika mata ido, ƙwarjininsa ya ƙaru. Bismillah, ku shigo. Ta duka duka shi ma nan zan dakata, mu je zuwa kashi na gaba.